Assalamu alaikum warahmatullah. Article 12, General Modi, Hausawa, Zabarmawa, ƙabilanci. Ban taɓa tunanin Niger zan mu kai wannan halin ba, amma gashi nan da ya fara faruwa, to yana da kyau mu nutsu mu saurara. Ƙabilanci a duka duniya babu banzan abu kamar ƙabilanci a cikin ƙasa, musamman ma a ce yanzu an hiddo ana yin shi karara. Duka wani yaƙi da ake yi, duka wani tarzoma da zata taso, abin da ya kamata mu nisanta shine ƙabilanci wanda zai zo ya sa mu riƙa cin juna a cikin gida. Wasu audio ko kuma wasu mutane wanda suka yi to wai suna zargin cewa General Salifou Mody shine wanda ya je ma ya ba da shawara a ɗauki Article 12, wane ne da wane ne. 'Yan uwa, kowace decision ce Salifou Mody ya ba da, duk da cewa wannan accusation ne an mushi babu wani dalili. Kowane decision ce a tafiyar Niger yau, in dai muka ji an ce General Modi ne ya ba da, to yana da kyau a ce mu jinjina mushi. General Modi, ga wanda ba ku sani ba, ko lokacin ana siyasa shi yake tsaye tsayin daka don ya kare ƙasarmu Niger, don ya ci gaba da yaƙi da ta'addancin nan. A sababin jarumtan shi ta kare ƙasa har ya sa Faransa sai da ta ba Bazoum order a hidda shi daga lokacin, ina ga yana chef d'état major ne, yana muƙamin shi. Amma Salifou Mody duk da haka bai yi shiru ba, bai tsaya ba don kare ƙasan shi. Bayan tahiyan CNSP en tant que ministre de défense, ya yi continuer kare mana ƙasa. Respectan shi ya kamata mu yi, mu bashi mutunci, mu yi mishi godiya, ba mu zo muna zargin shi da wasu kayan banza ba. Na biyu, wasu bidiyoyi ka na gani, gaskiya ba daɗi a ce wai wasu ne ma lattijawa ne 'yan Nijar da za su hito suna maganganu, suna zagin ƙabilu daban-daban, suna ma ƙabilu tuhuma, wanda ko mutum ya sha giya kai ko mutum cikin hauka yake, bai kamata a ce mutum ya hito yana ma ƙabilu ba irin wannan zargin. Article 12, an ɗauki langue na Hausa an maida shi ita ce langue nationale. Wai ta menene zan mu hito muna wasu kucece-kucece? Yau ƙasar Shin tana da langue da yawa a cikin ƙasarta, amma wannan Mandarin kin, langue kin da kullum muke cewa Chinois, Mandarin ita ce langue nationale kinsu. India langue gare su cike a cikin ƙasarsu, amma Urdu nan shine suka ɗauka suke aiki da shi. Kai har France kenan da take Faransai, in kun koma baya, wannan Faransai kin da ake yau ba shi ba ne ake a da suka kama shi. Ƙasar Ingila gaba ɗayanta, in kun san Ingila, langue gare su, dialect gare su daban-daban. Anglais nan amma kamar ba Anglais ba. Ku diba ƙasashe da yawa wanda langue ɗaya ce suka ɗauka don su ci gaba da ita. Duk ƙasar da ta riƙe langue ɗaya ta maida ta langue nationale, karatun su gyaruwa yake, tafiyan ƙasar su gyaruwa yake, ƙara haɗin kai suke, kuma kullum ana ɗaukan decision ne saboda langue kin da mutane suka yi yawa. Yau har Bazabarme ko Buzu ko Bafulatani ko Batube, in yana so ya yi magana, yana so mutane da yawa su saurare shi a Niger, mu gaya ma kanmu gaskiya, Hausa ce mutum yake. Kai ku shiga ƙaramin example page kin ORTN, suna da chaîne a YouTube, suna ba da labarin Niger. Duka titre kin da kuka gani an rubuta Hausa, labari ne na Hausa. An yi sauraron shi ba don wani abu ba, don cewa majorité ce. Wannan kuma abu ne natural, abu ne normal. Yau da Zabarmanci ne majorité a Niger, Zabarmanci za a ɗauka. Da Tamashek ne majorité a Niger, Tamashek za a ɗauka. Ta mene ne zan mu bari peut-être wasu tunanin 'yan siyasa su kai mu ga irin wannan tunanin, ga irin wannan mugun halin? Kamata a ce a rikice wannan da duniya ta yi, mun zo mun haɗa kanmu kuma mun gane tafiya. Cikin wannan watan kawai, ƙasar Amurka ta kai ma Nijeriya hari. Mun gani juyin mulki da aka so a yi a Burkina Faso, mun gani hari da aka kai a cikin Niger a Torodi, mun gani duka tarzoma da ake nema a tado mana. Maimakon mu kama kanmu, mu goya ma shugabanninmu baya, mu haɗa kanmu, mu kare ƙasarmu, wai sai mu je mu riƙa wai wani zancen ƙabilanci, wani article 12. Menene article 12, an yi shi ko ba a yi shi ba? Muna fatan zan mu gane da cewa yau Nijar bata buƙatan wannan ƙazamin ƙabilanci wanda ba halinmu ba ne. Ba za a ce wai kowa ya gyaru ba, c'est vrai. Amma masu hitawa suna maganan ƙabilanci, yana da kyau ku gane. Ƙabilanci kuma jahilci ne, ƙabilanci komawa baya ne, tunani ne na banza wanda kai kawai wani ne ya sama shi. Duk wanda ya yarda Wani ɗan siyasa ko wani malami ko wani sarki ko wani mai kuɗi ko wani influencer ya yi manipulant ku wai dan ya sa muku ƙin wata ƙabila, to da ku da su duka wallahi jahilai ne, ba ku san me kuke ba. Ƙabilanci ba abun yi ba ne a Nijar, ƙabilanci ba abun yi ba ne a addini, ƙabilanci ba abun yi ba ne in ana so ƙasa ta yi abun kirki. In ba niyyan ku tado wata fitina ba ce daban a cikin Nijar, to duka mai ƙabilanci ko ma ɗan wani ƙabila ne yana da kyau ya dakata. Ba lokacin shi ba ne. Kan mu bari wannan siyasan ta da da ta kawo mana ƙabilanci mu yi continuer a cikinta, mu bar abun da ya huce a da ya huce. Ya kamata a ce yanzu kanmu ya waye. Mun gane da cewa bambancin da siyasa ta zo ta samu tana sa mu ƙi mutane saboda ƙabilansu ko saboda région kinsu. Mu gane da cewa wannan abun ba daidai ba ne. Lokaci ne da ya kamata mu huce don mu gyara ƙasanmu. Haɗin kai muke so yau a Nijar, mu dukanmu gaba ɗayanmu. Allah ya sa mu gane wannan abun, kuma duka masu yin wasu ƙabilancin nan ku san da cewa jahilci ne ƙabilanci, ba abun yi ba ne, ba ya kai mu ko'ina. In ƙasan ne muke yi ma, to mu aje duka wani ƙabilanci, mu zo mu haɗa kanmu mu tafi tare. In kuma wata manufa ce daban, to duka mai manufa daban wanda ba dan ƙasa ba ce, muke addu'a Allah ya tozarta shi, Allah ya tona mushi asiri, kuma Allah ya mana maganin duka wani munafikin ƙasa, ko ma da menene yake aiki, ko da ta'addancin ko da ƙabilancin, Allah ya mana maganin su. Nijar ɗaya ce, ita muke ma fatan ta ci gaba, ta kama, ta gyaru, kuma insha Allah Nijar ce kullum za ta yi nasara tare da haɗin kan 'yan ƙasanta. Allah ya sa mu dace.